Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 27. Jummalo fara tafiya ta yi zuwa inda yake, sai kawai ya sanya mata ƙafa kafin ta farga sai ga ta a ƙasa ta ci ta baki, bakin ta ya fashi. Haba Aliyu, wannan wani irin mugunta ne a gabana? Anta ta furta tana mamakin muguntarsa. Gani yadda bakinta ya fashe yana jini, ta dafa gurin don ta ci bugun da ta sai ya saki dariyar mugunta. Tun daga yanzu kin fara ganin kalar rayuwar da zaki yi a gida. Fiye da waɗannan suna zuwa, domin baki ga komai ba, ƙazamiya jahila mummuna. Dubi yadda bakin ki ke jini daga kin ɗan faɗi saboda ba kya wankewa. Ya ƙarashe maganar tare da ciro bandir na dubu-dubu yana watsa mata a jiki yana faɗin. Ga kuɗin hidimar da Dadi ya ce na kawo miki, amma ki sani in har na ga lalle ko kwalliya kin yi a jikinki a ranar sai na goge shi da soson ƙarfe, domin ke ba gidajiyar banza ce, baki kai matsayin da zaki gayu na kalla ba. Sannan gidana a matsayin yar ai Aliyu, kalamanka suna min muni, don Allah ka anti ki bari na gaya mata abin da ke zuciyata. Ya ƙarashe maganar tare da kallon ta ya ce, ina miki murnar shigowa cikin gidana, ni Kaftin Aliyu ɗan iska. Sannan ina mai baki shawarar ki sanya a fasa auren nan ko kuma ki bi kakarki lahira fiye. Please, in har ba za ka faɗi alkhairi ba Aliyu, ka fita a gidan nan. Anti ta furta ranta ɓaci. Aliyu ganin haka sai ya fice daga cikin ɗakin, zuciyarsa na suya ba tare da ya mata sallama ba. Yana fita Jummalo ta tattakure ta kwala wani irin ƙara wanda har sai da 'yan gidan suka taru a ɗakin antin. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Jummalo faɗi take, na rantse sai na rama abin da ya mini, kuma ba zan yarda na aure shi ba. Ta furta tana birgima a ƙasa. Hakan ya ɓata ran anti sosai, har ta ji kamar ta rufe ta da duka. Aure babu fashi Safiya, domin an ɗaura shi. Yanzu shawara ya rage ga mai shiga rijiya. In kin so ki je kina masa hauka da rashin kunya ya samu jaka. In kuma kin ga dama ki tsaya ki gyara kanki ki zama mace don ki samu ki kwaci kanki mijinki ya so ki. Aliyu namiji ne wanda idanunsa ke waye, mace 'yar boko mai ji ta ilimi ma sai ta haɗa da kissa. Barantana ke da babu abin da kika iya sai rashin kunya. Kalaman anti suka sanya ta ji mamakinta sosai ƙwarai, ganin lokaci guda ta canza mata. Kallonta ta sai ta fashe da wani kuka. Na san don rashin ki ne kakata ni, shi yasa rayuwata take gararan ba. Amma yau zan kawo ƙarshen abin, saboda na rantse yau ba zan kwana ba sai a ƙauyen da Magara. A yau zan koma da Magara, na je kusa da kabarinki na rayuwa da ke, domin na gwammace haka da na rayu da mara mutuncin can. An ta zara idanunta ta yi cikin tsananin tashin hankali, ganin ta fara haɗa kayanta kuma yadda ta nuna tafiyar za ta iya. Hankalin anti Amarya tashi sosai da sosai. Ita damuwar ta yadda mutanen gidan suka tsaya suna kallon ta, tana taimata tijara, domin wasu har da dariya ana mata Allah ya ƙara mata uwar shishigi, wasu kuma mamakin matar da aka aura kaftin suke yi. Ganin ta haɗa kayanta sai ta rasa abin da za ta yi mata. A ranta ta sanya yau za ta kira Dadi ya zo ya tafi da ita. Hannunta ta kama amma sai ta fuske cikin ƙaraji ta ce, ni ki rabu da ni, ashe dama yaudara ta kike ke da Dadi da kuka ce an fasa bikin. To na rantse barin gidan zan yi na koma ƙauye. In kuma kuka matsa sai dai ku aura masa gawata. Ta ƙarashe magana cikin kuka tare da ɗaukar jakarta. Don Allah Safiya ki tsaya ki saurare ni. Wallahi ba ni da nufin na cutar da ke, kuma ba zan saurari komai ba, kuma yau dole na bar gidan nan saboda yaudara ta da kika, domin a da tamkar kakata ni nake kallon ki, amma yanzu babu ruwana da ke. Ta furta tana share hawaye. Anta Amarya sai ta jigum tana kallon ta, musamman ganin da gaske take faɗin duk abin da ya fito daga bakinta. Kuka take sosai tamkar ranta zai fita. Ganin za ta fice ta sanya ki ta ɓoye da makullin ta kalle ta tace, Safiya, tozarta ne kike so ki? Dubi yadda mutane suka taru a ƙofar ɗakina suna jin abin da kike cewa. Anta Amarya ta ƙarashe maganar hawa yana zuba akan kuncinta. Jummalo kallon ta tayi amma bata ce komai ba, kuma bata tausaya mutum ba, domin ita kanta bata yi kanta adalci ba, saboda ta yarda da ita ta ɗauka an fasa aurenta da shi, amma ashe sun mayar da ita mahaukaciya, biki ya rage kwanaki. Anti da ta ga bata ce komai ba sai ta ɗora da cewa, ban taɓa haihuwa ba, ban san zafin ɗa ba, amma ina jin na fi sanin waɗanda suka haihu sanin darajar yara, saboda su Allah ya ba su, amma ni ina rayuwa ne da ƙunci da rashin yaro. Ana min gori, ni juya ce, ba zan taɓa haihuwa ba. To ranar farko da na ganki, na jikin kwanta mini, tausayin rayuwar da kike ciki ya ƙara saya mini sonki a cikin raina, musamman da na san baki da kowa. Wallahi ban taɓa jin zan iya cutar da ke ba, domin ina jin In har zan cutar da ke, to zan iya cutar da kaina. Idan har ba za ki iya cutar da ni ba, don me za ki haɗa baki ya aura min wanda ba na so kuma ɗan iska? Ta yi mata tambayar cikin muryar kuka. Aliyu mutumin ƙwarai ne, domin ya shiryu. Sannan zan iya gaya miki, kin yi sa'ar miji in har kika natsu kika gyara rayuwarki. Ba na son shi, ba zan zauna da shi ba, kuma ni auren ma ba shi a raina. Soja nake so na zama, so nake na zama soja, na je duk na harba 'yan ƙauyen Damagaram da suka nuna min ƙiyayya ganin kakata ta mutu, sannan kuma shi ma na rama abin da yake mini. Kallon takaici ta yi mata, jin abin da ta ce, sai kuma ta yi shiru, ganin duk abin da ta ce mata ba za ta ji ba. Don haka ta yanke shawarar ta kira Daɗi ya zo ya ɗauke ta kawai. Har ta nemo lambarsa, sai kuma wata shawara ta zo mata. Kallon ta yi, sai yanzu ta ga wutarta da ta tsaya tana son ta fahimtar da yarinya karama da bata gama sanin kanta ba, domin irin ta wayo ya kamata ta yi mata. Kallon ta sai kuma ta ce, "Kina da hankali? Kin taɓa ganin inda mace Bahaushiya ta yi soja?" "Eh, Mufida ta gaya mini mata suna yin soja kuma musulmai. Da na gaya mata ina son na yi soja, na rama abin da yake min." Mamakin lokacin da ta same ta har ta zuge ta haka take, ko da yake ba za ta yi mamaki ba tunda Jummalo tana shiga ɗakin su. To yanzu ke in aka ce za ki soja sai ki iya, saboda kin san yadda mata sojoji suke wahala sosai kuwa? Juya da sauri tai tana kallon anti da ta bayyana tausayinta na wahalar da za ta sha in ta nace sojan za ta yi. Eh, zan iya wallahi. Ina da mugun ƙarfi sosai kuma zan iya karawa har da maza a soja. Saboda ko a ƙauye ina karawa da maza sosai da kayar da su. Sannan Mufida ta ce mata dogaye ake so, duk da bani da jiki zan sha abin da zan yi ƙiba tunda ina da tsawo. Kallon baki da hankali ta yi mata, ganin da gaske take yi soja take so, amma kuma yanzu a gurinta dama ta samu da za ta yi mata wayo ta amince da auren kaftin. Amma kuma da yake ke shashasha ce, san baki gane kin samu hanyar zama soja ba ko? Ta yi mata tambayar cikin zafi. Hanya? Wace hanya na samu? Jamalo ta yi tambayar tana son sanin hanyar. Anti ta ƙara matsuwa kusa da ita ta ce, na auren kaftin mana. Ganin yadda ta tsuke fuskanta sai ta gyara zama ta ce, hanya babba kuwa, saboda kin san yadda kaftin baya son ki ya tsane ki, kina nuna masa soja kike so, wallahi zai san yadda zai yi samar miki don ku rabu. Jim ta yi tana tunani, domin zuciyarta take tunanin anya ya kamata ta yarda da shawarar, saboda ita ta yi rayuwa ko na sakan da shi ne ba ta so. Ganin ta shiru tana tunani, sai anti ta kalle ta tare da tasowa ta dawo kusa da ita. Kina ji na ko? In har da gaske kike yi, to aminta da auren kaftin shine hanya mafi sauƙi da zaki cika burinki. Ki tashi ƙauyen Damagaram da bindiga kuma ki rama abin da ya miki. Daɗi ko mutuwa zaki ba zai yadda ki zama soja ba, domin ko Aliyu an kai ruwa rana kafin ya amince, shi soja ga ɗa namiji bai ma yarda ba, barantana ga ya mace. Amma Aliyu kina matsayin matarsa, in har kika nuna masa cewa soja kike so, tsaf zai sanya ki a soja, kuma kin ga albarkacin aurensa za ki shiga cikin barikin sojoji ki ringa ganin sojoji. Bata ce komai ba domin ba ta da abin cewar, saboda kanta da ya zurfi tana tunanin mafita. Da fara sam kalamanta ba su yi wani tasiri ba, har ta fara botse mata. Amma kuma da yake anti tana da wayo, haka ta ringa nuna mata albarkacin da za ta samu ta zama soja in har ta aminta da auren, da yadda ƙauyen Damagaram sai sun yi dana sanin korata da suka yi. Har dai ta gama mata maganar, ta tashi gwiwarta a saki, ganin ba ta yi na'am ba, sai ta shiga kicin ɗin don ta ɗora musu abinci. Munafukai da suke jiran su ji ta ci gaba da yi mata tijara, sai suka ji shiru domin Jummalo ta shiga kogin tunani. Tunani take sosai, ga dama, amma kuma kamar damar ba za ta yi ba, saboda zuciyarta da ke kitsa mata kar ta sake ta yadda da auren kaftin. Wata kuma tana gaya mata kar ta yi watsi da damar da za ta samu ta keta wa mutanen Damagaram rashin mutunci. Zama ta yi shiru har anti ta ɗora girki ta da falo ta zauna tana satar kallonta. Da suka haɗa idanu ganin fuskar ta a sake sai zuciya anti ya sanyi. Tana addu'ar Allah ya sa ta amince. Saura kaftin shi ma da hakan za ta samu ta shawo kanshi. Yanzu kuma idan na yarda na aure shi ya kai ni bariki, zan yi ƙawaye sojoji mata ko anti? Anti ta ce ta jefa mata tambayar lokacin da take sauke kula abinci a tsakar falon. Sosai kuwa, za ki ringa ganin yadda suke aikinsu, kuma har kayan sojoji ma za ki sa tun da mijinki soja ne. Dariya ta sake cikin farin ciki, sai kuma ta tsuke ta ce, ki daina cewa mijina. To na daina. Anti ta ce zuciyarta cike da farin ciki. Na amince in har zan zama soja, ina son na je bariki na ga rayuwar sojoji kuma ni ma na ƙara koyon mugunta. Jin abin da ta ce sai zuciyarta ta yi fes ta miƙe zuwa gaban ta rungume ta. Na gode yarinya ta.
Da kika amince, ki gani ma zan yi alfahari da zama sojan da zaki, saboda duk wanda ya kira ni da juya sai ki ɗaure mini shi. Ganin ta ƙarashe magana tana hawaye, sai ta kalle ta tare da share mata hawa ta ce, ki kwantar da hankalinki anti, in har na zama soja duk wanda ya ce miki juya sai na ɗauke kansa da bindiga, na rantsi. Yauwa ‘yar ƙanwata, kai amma na gode da kika amince, ta ce tare da rungume ta cikin farin ciki. Yauwa, tunda kin amince sai ki kwantar da hankalinki ki ci abinci, sannan duk wanda ya tsokane ki da amarya kar ki damu, kar ki masa tijara, tunda mun san shirinmu, saboda kin ga gidan nan akwai waɗanda ba sa son auren ku, don haka ki ba su kunya. Ai ni ba ruwana da su tunda ba ƙaunarsa nake yi ba, ta ce mata ba tare da ta kula ba. Jin ta gwasale ta sai ta ɗan yi jim ta ce, kuma ki daina masa rashin kunya, kar ya ƙi ki a soja, sannan ki ringa masa mutunci. Nan fa ɗaya, domin tsakanina da shi babu sassauci. Yana ce mini kula zan ce masa cas. Abu ɗaya na sani, yadda zan addabi rayuwarsa dole ne ya kai ni sojan ko da bai shirya ba. Kasa cewa komai ta yi ganin da gaske take maganar, ita dai tunda ta amince hankalinta fa ya kwanta, can su ƙarata. Cikin farin ciki suke cin abinci har anti tana ta tsokanarta tana kiranta da soja. Sai zuzuta ta take yadda za ta yi kyau da kayan sojojin, musamman in ta ƙara da tsafta. Jimmalo sai ɓaɓɓaka dariya take yi kamar ba ita ta gama mata tozarci ba. Su kansu mutanen gidan mamaki sosai suka ganin rigimar ta kau har ta saki tana dariya. Wannan baiwa da anti take da shi yana ƙona wa mutanen gidan rai. Domin ko matsala ta samu da Baba Sa'idu da ya fara faɗa zaka je ya shiru, ta san hanyar da ta rarrashi abinta. A ranar Jimmalo ba ta yi mata musun wanka ba, domin ta gaya mata cewar sojoji suna da tsafta. Da wannan ta shawo kanta ta yi wanka har da brush ta ƙara yi. Sai mamaki sosai ya kama ta na yadda take son soja, domin tunda ta zo babu yadda ba ta yi da ita ba, amma fili ta ƙi yarda ta ringa brush sau biyu a rana. A cewar ta bakin ta fashewa yake. Takaicin rashin sanin tana son sojan ta yi, domin da tuni ta san yadda ta yi ta gyara jikinta tsaf. Tsaf za ta ringa mata wayo kuma tana amfani da son sojan da take yi. Kaftin Aliyu zuciyarsa ba ce ya dawo Kaduna, amma kuma rashin mutuncin da ya shuka mata ya ɗan samu sauƙin tafarfasar da yake ji. Da ya dawo falon Momi ya wuce cikin takaici ganin mutane suna taruwa a cikin gidan ta ɓangarensa ko abokansa da suke garin bai gayyata ba, duk wanda ya kira shi sai ya ƙaryata ma. Ya sanar musu ya dai kusa auren nan da wata 1 ko 2, domin baya son kowa ya san da maganar aurensa, barantana abokansa na gurin aiki. Kalim ne ma yake damunsa, da waye daure ya gaya masa hukuncin da daɗi ya yanke masa, amma duk iya kwakonsa ya ƙi gaya masa, don haka babu wanda ya san da wannan ƙaddara auren nasa. Yana shiga mutanen falon suka taso kansa suna faɗin, ango ka sha ƙamshi. Sai dai yadda ya tsoke fuska ya gaishe sun kawai ya nufi danin ya ci abinci ya sanya suka kama kansu. Lalle ya kaftin baya son auren nan. Cewar Aira yarinya kanwar momi sosai ko Allah ya ƙara, wani irin soyayya ce ban nuna masa ba, amma ya kaftin ya watsa min ƙasa ido, Ummi ta ce cikin takaici. Ni kaina har sai da na mama kuka, ta kira momi ta yi mata maganar. Ai gashi nan Allah ya kama shi, dan na ji kishin kishin cewar matar ƴar ƙauye ce fa, wai kamar daɗin su yi laifi ya aura masa ita. Aira ta ce cikin son gulma. Eh haka ni ma na ji su ya da suna cewa wai ko iskanci yake a can Kaduna. Kai haba ya kaftin ɗin? Aira ta tambaye ta cikin mamaki. Wallahi haka na ji fa, amma kar ki gaya kowa saboda momi na ta ce wai sai kin ga yarinya ya ƙauye ce kuma ba ta da ilimi mummuna. Tab aiko siya an ci baya, ta furta cikin mamaki. Kaftin bayan ya gama cin abinci ya zo zai fita. Daidai lokacin Hajiya ta dawo daga kasuwa ita da mai aikinta. Ganin ta cikin farin ciki sai ransa ya ɓaci ya kalle ta kawai zai wuce. Haba mai gidana babu magana, ko dan zaka samu wata matar bayan ni. Saki yana kallon ta ya ce yanzu Hajiya kina ganin ana min auren dole kuma kina farin ciki? Jin tambayar da ya mata sai ta ja shi gefe ta ce haba Aliyu mai gidana, ka san mahaifinka dole ya yi mini, amma ni kaina ba na son haɗin nan. Dole na ƙara aure saboda ba na son ta. Na san haka, ka yi addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi haka. Na ɗauka tare za ka dawo da amarya. Haushin tambayar ya sanya shi fara tafiya ba tare da ya ce mata komai ba. Anti dai shirye-shiryen zuwa Kaduna suke yi hankalinta kwance yanda Jimalo ta kwantar da hankali. Ta san cewa kowa sai ya yi farin cikin yadda ta kwantar da hankalinta. A ranar da za su taho Dadi ya turo direba da sassafe. Anti da Jimalo sai Hanifa da Rukayya suka fara yin gaba. Kafin sauran mutanen gidan za su zo ranar bikin sai washe garin biki su koma. Mummy tun da Dadi ya sanar da ita ya tura direba zuciya take bugu. Sai ta kalli ‘yan uwanta da tun da suka zo suka kosa su ga amaryar tunda an ce ‘yan uwa ne, sai tambaya amaryar suke.
Anti ta samu ta sa ta yi wanka, ta sanya doguwar riga da hijabi, babu laifi ta yi kyau, sai ta ƙara fitowa yarinyar ta. A mota duk ta ishe su da shegen surutu kamar ba amarya ba, sai surutu take tana kallon hanya tana cin gurasar da anti ta siya musu. Bayan ta gama cin gurasa, bacci mai nauyi ya ɗauke ta, wanda bata farka ba har sai da suka iso Kaduna. Ganin sun kawo gidan, anti ta fara tashin ta. Miƙa ta tana kallon anti cikin magagin barci. "Ki tashi, mun iso gidan," ta furta tana ɗaukar jakarta da ke kan cinyarta. Da aka buɗe gate ɗin gidan, suka ga kujeru da aka saka ana gobe biki, amma gida ya fara cika sosai. Ana ta hada-hada da abinci, sai ran Mufida ya ɓaci sosai, domin ta so a ce aurenta da kaftin ya kewaye hidima haka. Ita kanta Hanifa sai da ta ji babu daɗi. Amma ta riga ta yanke shawarar haƙura da shi kawai, domin har ta mayar da hankalinta kan wanda yake son ta ma. Kuma tana tunanin ba shi dama ya tura a bikinsu da zarar sun gama exam, saboda wannan ya rage mata zafin kishi da raɗaɗin da take ji. Wani uwar tsaki Mufida ta saki zuciyarta a cunkushe, domin hatta fuskarta ya kasa ɓoye kishinta. Shigowar motar sai aka ɗauki ihun "Ga amarya, ga amarya nan." Jin haka wasu suka fara guda, waɗanda suke ciki suka fito da gudu don su zo su ga matar kaftin. Jimmalo hankalinta kwance ta fito daga cikin motar bayan anti ta fito. Dama hijabin tuni ta yakice shi a cikin mota domin ya takura mata. Mutane suka fito don ganin amaryar, yawancinsu 'yan matan family ne, sai kuma wasu daga cikin dangin momi. Jamalo sai ta zuba musu idanu ganin yadda suke kallonta. Ganin kallon ba na ƙarewa ba ne, sai ta fara ɓalla musu harara za ta yi halinta. "Ni fa bana son kallo, don wallahi yanzu nan zan shuka mutum rashin mutunci." Ta furta tana watsa musu harara ganin suna kallonta tamkar ta yi musu sata. "Yanzu wannan kaftin ya aura?" Cewar Halima a kanwar momi. Tab, lalle ya kaftin yana cikin jarabawa. Dan yarinyar da aka aura masa, she is not wise. Cewar Aira ta faɗa cikin tsananin mamaki. An ci kama hannun Jimalo ta suka shiga ciki, ganin za ta yi abin faɗe. "Zo mu shiga ciki gurin momi," anti ta furta suka fara tafiya. "Da kin bari na shaƙi wata na tambaye su me suke kallo a jikina. Don Allah Safiya, ki nutsu, duk abin da za su yi kar ki kula su." Tab, ai wallahi kin san ɓata bakin ki kike anti, domin wallahi suna ƙara mini wannan kallon sai na tattakura na wanka ma wata mari a ciki, sai na ji uban me suke kallo a jikina. A'a, maraba lale bakin Zaria. Kafin anti ta yi magana ta ji muryar Hajiya tana faɗi fuskar ta a washe. Cikin girmamawa ta ƙarasa gabanta ta zube tana gaishe ta. Jimmalo kuwa zama ta yi akan kujera domin ita sam jininsu bai wani haɗu da ita ba. "Amarya, sannu da zuwa," cewar Hajiya ganin ta basar da ita. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai suka haɗa idanu da anti, wacce a daren ranar da za su zo Kaduna kwana ta tana rarrashinta duk wanda ya ce mata amarya ta amsa. Ta aminta da hakan ne da anti ta ce mata in kaftin ya ji ransa zai ɓaci, nan take sai ta amince. Domin ita yanzu duk abin da zai ɓata ran shi shi take so. Amma duk da hakan da ta ce mata amarya sai ta ji ranta ya ɓaci kamar ta yi mata rashin kunya. "Na'am, ai ni wallahi babu ruwana da ke, saboda yadda kika san kin ɗauko kashi haka kika yi min da kika kawo ni gidan daɗi. Rashin kunyar ki ya sanya na ƙaurace miki, ke ma kin san in bacin haka ke kaɗai ce yarinya da nake gani ta gurin ta ne. Ai da a gidana za ki yi rayuwa. Ba zan yi rayuwa da ke ba, saboda baki yi niyyar haka ba, duba da aura mini maƙina da kuka yi." Dariya ta shafa kanta ba tare da ta ce komai ba, gane yadda idanun dangin mami suke kansu. "Yanzu ku ci abinci ku yi sallah ku huta, matar Sa'idu," Hajiya ta ce mata, wanda ya sanya ta miƙe zuwa cikin ɗaki. Sai kuma ta tsaya ta ce, "Hajiya, mami fa, ko sun fita kasuwa ne?" Kai anya kamar tana falon da yau ga ta nan ma ta fito. Ƙarashe maganar ta yi tana nuna momi da ta ƙaraso ganin su tana murmushi. "Sannan ku da zuwa 'yan Zaria," ta ƙarashe magana tana kallon fuskar Jimmalo da take babu yabo babu fallasa. "Yau sannu, ya hidima?" cewar anti su Mafi da suka gaishe ta. "Alhamdulillah, ya naku?" Ta yi mata tambayar sannan ta amsa gaisuwar su Mafida. "Ni fa yunwa nake ji, a kawo min abinci," Jimmalo ta furta tare da gyara zama a falon. "Nusaiba, je ki kawo musu abinci ki kuma kira mini Umma," cewar momi tana kallon ta. Miƙewa ta da sauri tana watsa a Jimmalo harara, gani yadda ta yi magana a ɗage cikin rashin kunya. "Safiya, da kin yi sallah sai ki ci abincin, saboda na ga dai ban barki da yunwa ba," cewar anti. "A'a, yunwa nake ji, na yi daga baya sallar." Jin abin da ta ce sai ta shiru dan kar ta yi abin surutu a cikin mutane, musamman kallon da suke mata. Kaftin tun da ya ji zuwan su ya leƙo ta windo lokacin da ya ji mutanen gidan suna gudar amarya ta iso. Labule ya ɗaga cikin tsananin takaici tamkar ya buɗe idanunsa ya ga ba shi a cikin duniyar haka yake ji. Ya san cewa tuni labari ya watsu a dangi bisa abin da ya aikata.
Wannan dalilin ma ya sanya dangi ta ko'ina suke zuwa don su ga matar da zai aura. Wasu ko yana sane da biyu suke zuwa ganin matarsa. Bayan ya gama watsa musu ƙasa a ido na tallar yaransu da suka kawo masa, yake aurensu. Idan ya ce duniya tana masa daɗi ya ƙarya. Wai a ce yau ne bikinsa, amma babu wanda ya sanar cikin abokansa, kuma babu event ko ɗaya, sai ɓoye bikin yake yi tamkar budurwar da ta yi cikin shege. Tabbas Daddy ya rama abin da ya masa, ko ya masa ma fiye da haka. Kallon da ya ga sun yi mata da yadda Jummalo ta fito, sai ya ji tamkar ya haɗe zuciyarsa ya mutu. Sakin labulen ya tare da koma ya zauna, zuciyarsa na ta farfasa. Yana zaune a gurin har aka kiran sallah, sannan ya fito zuwa masallaci. A wannan lokacin ya nasarar tausar zuciyarsa dan ya shiga sun gaisa da anti amarya, dan yanzu har itan haushinta yake ji matuƙar gaske. Jummalo tun da ta ci abinci da kiranta ta samu ta sa ta yi sallah. Tana idar da sallar ta dawo falo suka fara wasa da Rukayya tana ihu da dariya ko a jikinta. Mutanen da suka zo bikin sai suka raka ta da idanu kawai cikin mamaki. Hakan kuma bai sanya ta daina ba, domin har guje-guje suke yi tana ihu da dariya. Gulma da 'yan surutu yake tashi ganin irin matar da ya aura, musamman 'yan matan suna masa Allah ya ƙara, domin wasu haƙƙinsu suke ganin ya kama shi. Gashi Mufida ta yi ta tsokanarta tana janta da surutu tana zuba kamar 'ya'yan kaɗanya. Yawanci abin da ta yi a ƙauyen da magaran take gaya musu mutanen ɗakin sai dariya ake mata. Anti tana ciki da Momi suna haɗa kayan da za a yi fried rice na gobe. Tana wannan surutun na rashin kai ya nufo ƙofar falon, amma sai ya dakata jin muryarta tana zuba. Tsayawa ya tamkar zai saka ihu. Kafin ya gama tunanin fasa shiga ya juya, sai ya ji ta kwala ƙara tana dariya suna guje-guje da Rukayya. Idanunsa sun rufe da takaici, bai san lokacin da ya shiga cikin ɗakin ba. Ya dai gan shi a gabanta ya zuba mata kyawawan maruka guda biyu. Jahilar banza, jahilar wofi. An gaya miki nan gidan marasa tarbiyya ne da zaki ringa mutane hauka? Gabaki ɗaya falon aka zara idanuwa na kallon sa. Daidai lokacin da Jummalo ta kwala ƙarar da duk sai da suka fito. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu da mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.